Wani bidiyo mai matuƙar tada hankali wanda ya fito daga bakin wani wanda ya kasance tsohon SSA na jihar Zamfara, wanda ya bayyana cewa tun daga farkon fara mulkin Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaron jihar Zamfara, har zuwa ƙarshen tenuwarsa, ya bayyana cewa tare a gabatar da wannan mulki na tsawon shekara 8 a tare da shi. Kuma kamar yadda wannan tsohon SSA ya bayyana bakinsa, ya bayyana cewa babu wata takarda ta nuna cewa ya ɓata da gwamna ko kuma an sallame shi. Wannan al'amari fa ya fito ne bayan yunkurin da aka bayyana cewa an maka malamin nan na jihar Sokoto ƙara a kotu, biyo bayan waɗansu rahotanni wanda ya bayyana cewa an sai wasu motoci an rabawa wanda suka kasance suna da hannu a cikin al'amuran taɓarɓarewar tsaro da ke faruwa a sassan jihar Zamfara da wasu yankuna na arewacin Najeriya, wanda wannan tsohon SSA na gwamna ya fito ya bayyana cewa shi ya kasance ma an ba shi kwangilar siyo waɗannan motoci wanda aka rarraba ga waɗannan mutane da aka zarga a matsayin manyan jagorori a gurin abubuwan da suke haifar da taɓarɓarewar tsaro a sassan arewacin Najeriya. Sannan ya bayyana cewa akwai wasu abubuwan ma da shi malamin bai sani ba wanda a gudanar, kamar rabon shanu wanda ake siyowa daga hannun waɗannan mutane, ma'ana shanu wanda suka kasance ba shanu ne na Allah, na shanu ne wanda aka samo su daga barauniyar hanya, ma'ana shanun sata wanda ake rabawa ga al'umma, wanda ya bayyana cewa wani biki ma fa da aka gudanar, duk waɗannan shanu da aka bayyana cewa shanun sata ne su aka gudanar a cikin wannan biki, ma'ana duk wanda ya ci nama a gurin wannan biki to shanun sata ya ci, kamar yadda wannan mutumin ya faɗa da bakinsa. Sannan bayyana cewa shi yana tarin hujjoji wanda har wani gida ma da aka bayyana cewa an gina kuma an mallaka wannan gida ga wani shugaba na jagora na wasu jama'a wanda yake da alaka da matsalar tsaro a Najeriya. Kamar da yadda za ku ji daga bakin shi wannan tahaliki bawan Allah, tsohon SSA na ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, Bello Matawalle. Ga dai jawabin daga bakinsa, ku saurara ku ji.
Waɗanda na ba buhu 2,000 kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi ACS, asibitin Gusau suka kama shi. An halbe shi ga ƙafa. Sun je an kama shi, an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management, da ya karɓe shi beli. Kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a saye, ya ce a yi magana da ƙane ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an sai gida, an kammala gida, kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala. Akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa, wallahi summa tallahi, ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Turji. Na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu kan naira 140,000. Mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu, kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara da sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya ganni a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo an sato su da Batsari ta Katsina. Kuma ya biyo shanunsa, na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu, na mika su ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a ɗauke su a kai Rukayya a Maradun a kauce da su. Duk wanda ya zo ɗaura wurin ya ci shanun ya ci shanun sata. Kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko. Don